Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda aka sani, wannan tarihi na hasken Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi na awa 500 muna faɗa ne saboda wa amma bi ni'mati rabbika fadis, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Allah ya mana ni'ima da ya ba mu ƙaunar Annabi Muhammadu. Dan ba kowa Allah yake cusa ƙaunar Annabi sai wanda Allah ya tantance shi. Shi sa duk wanda ya tsinci kansa ya ji na ƙaunar annabin rahama, an gane, annabin aminci, annabin annabawa, annabin mala'iku gaba ɗaya. In ya ji ransa ya yarda da shi, ya zauna da shi, ya sa shi a ransa, ya zama wa waƙiruhu wa azibuhu, ya girmama annabi, ya ji nauyin manzo Allah, to Allah ya tantance shi. Allah ka tantance mu.
Amin.
Alfarmar kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To inda muka kwana, an kwana kan rasuwa Hashim. Mutanen Makka, mutanen Madina, an gane, da mutane na garuruwa iri-iri, don Hashim mutum ne mai jama'a. Mai jama'a, duk wanda izo maka a duniya gidan Hashim ike sauka. Kuma agun Hashim, na faɗa a baya, abincin 'yan alhazai gaba ɗaya masu zuwa zuwari na lilbaitullahi harami, masu ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, tara mutanen Makka ya birni da ƙauye, ice wanda suke zuwa fa ba baƙin mu ba ne, baƙin Allah ne. Mu kuma mu muka fi cancanta da mu sauƙi baƙin Allah, mu ne muke a haramullah, muke a kusa da ɗakin Allah ɗin. Saboda ka cin mutane shan su wajen masaukin su har su tafi Hashim ne. To wannan rasuwa da ta infisha'i ta watsa a birni da ƙauye na duniyar zamanin, ko ina tafiya kake gani, gabas ta to, yamma ta to, kudu ta to, arewa ta to, garuruwa iri-iri. Aka zo aka cika, aka cika, cika ta kai cika. To dama a lokacin kasan ba a sallar gawa, ba ma a kanmu ba, tun daga Annabi Adam ba a sallar gawa har zuwa kan Annabi Isa ba a sallar gawa, sai a zamanin Annabi Muhammad Kai mu gode wa Allah ya mana rahama da annabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Mu kadai ne Allah ya ce in mun mutu a sallace mu.
Jikan yaya.
Amma duk wa'ancan annaba na baya da mutanensu in su rasu ba a yi musu sallah. Amma mu saboda kadarin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ka san na gaya ma wata kalma ni nake faɗi ta.
Gaske bakin ka muke jin ka.
Wallahi malam.
Jagora na masoya.
Ba wani wanda ya taɓa mutuwa aka ce wai a yi sau sau a sallace shi, wannan sallah ita ce hasken kabarin, haka annabi ce. Kuma idan mutum 40 ya tsaya kan wannan gawa aka yi sallar, suna Allahumma agafirhu warhamhu, Allah ya ce zai kalli wannan, annabi ya ce Allah zai kalli mutum 40 ɗin nan, sai ce na ba ku cetonsa, kun zo gabana, ga ku masoya Annabi Muhammad kuma gashi al'umma Annabi Muhammad kuna girma Annabi Muhammad Ta bakinsa kuka ji a yi sallar gawa, Allah ya ce ba ta guna ba.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammadu.
Shi ya faɗa ala gaba ta faɗa. Gashi ana yi. Allah sai ce na ba ku ceton shi sa idan mutum 40 suka tsaya akan gawan mutum to alhamdulillah.
Allah ya taya ka bincike.
Eh to kaji fa, amin. Kaga wannan ba mun samu ba?
Mun samu.
To kaji dalili. To Hashim ya rasu. Aka yi rikicin ina za a binne shi. Can Guzzatu Sham, ai a Sham ne. Suka ce a nan kasuwar Banu Ƙainuka a take. Aka ce a nan za a binne shi. Ɗan Yasarba matarsa kenan Salma da babanta Amru suka ce a'a, a nan za a kashi abin, ga inda matarsa take kuma gashi an samu rabo, don me za a kai shi wani waje? An gane ai. To kaga nan ka duba an samu abu guda biyu. Na uku, ‘ya'yansa, na gaya muku akwai ‘ya'yansa, akwai Asuda, akwai Safada, akwai Umara, akwai Nazara. Wa'annan maza ne guda huɗu. A matan akwai Sa'atu, akwai Ruqayyatu, akwai Khaladatu, akwai Sha'atha'a.
Biyu. Uku. La ƙara lafiya.
Nawa kenan?
Takwas.
Takwas ‘ya'yan Hashim ne.
Suka taho gaba ɗayansu suna kuka, da matan da dangi gaba ɗaya. Ka san Maka ta gidansu Annabi Muhammadu shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hashim kuma shine jagoran Maka gaba ɗaya. Wannan tasa aka to aka ce a Maka za a kai shi, aka ce ku yi haƙuri. Nisan tafiyar suka ce ma sa shi a raƙumi. A sa shi a raƙumi a rungume shi, in ka gaji ka sauka ni in runguma.
La ilaha illallah.
Suka ce me wannan matsayin ba za a bar shi a ko ina ba.
Gaske.
Mutanen shi suka ce a yi haƙuri, a yi haƙuri a bar shi a binne shi a Sham. Aka taru aka yi taɓa su haƙuri, aka yi taɓa su, aka ce to a binne shi a Sham. Aka yi jana'izarsa sai da aka yi kwana 40 suna can ana zaman jana'iza.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Na'am.
40 su kwana 40 ma suka yi a lokacin, saboda jama'a wannan ta zo ta tafi, wannan ta zo ta tafi, kuma duk wanda izo ka san abin da yake cewa, musamman mutanen Maka, sai a ce ubangijin Ka'aba ya yi masa rahama, ubangijin Ka'aba ya karɓe shi, ubangijin Ka'aba ya gafarta masa.
Gaske.
An dace ko ba a tace ba?
An dace.
Gidan su manzon Allah akwai shirka?
Babu. Babu.
Ka ji dalili bisa ka ji na ce masu gidansu ba mushrikai.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya kiyi littattafai na kafuwan Maka zai ga su gidansu wannan al'adar gidanci ta faɗar Allah subhanahu wata'ala, rabbul Ka'aba, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma fihima.
La ilaha Allah.
Magana su kenan, ubangijin Ka'aba, ubangijin sama da ƙasa, ubangijin gabar da yamma da abin da ke cikin su.
Allah.
To waɗanda suke faɗar wannan, to ai ka gama tauhidi. Me kuma za ka faɗa?
Gaskiya ne. Babu.
Ba a turo ma annabi kuma ma wa'azi ka ce baka yadda ba, amma a haka sai Allah ya sanar da kai su. An gane, isanar da su, isanar da kai kansa da kansa. Ashabul Kafi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
An turo musu annabi ne? Sun san wani annabi ne?
Na'am.
Ba sani ba. Kalli hidimar da Allah ya musu. To wa'annan mutanen ta ɗauro da a gidansu annabi suke Ashabul Kahfi, na rantsi da Allah sai wani ya fito ya kalubalance su.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
To su ba su da annabi a tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu. A nan suka yi zamanin su fa.
Sallallahu
Allah gafarta mala. A nan fa suka zo fa, ba su taɓa ganin wani annabi ba. Kuma saƙon da ya same su irin wannan saƙon ne.
Na'am.
Ba zan shiga gumba sai mun zo wajen.
Allah ƙara lafiya.
Eh, sai mun zo wajen tukun.
Cikin yaya. Allah maimaita mu.
An gane? Aka zo aka yi jana'iza tashin. Allah kai masa rahama.
Amin.
Allah gafarta masa.
Amin.
Allah ka yafe masa.
Amin.
Bijahi nabil wara.
Sallallahu alaihi
Bijahi sayyidil kaunaini wa saqalaini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal fariqaini.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Wal ajam wal arabi. Sayyidul kulli kulli.
Na Muhammad.
Eh, shi shugaban komai komai ne.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Alayhi salatu wassalam. An gane?
Mun gode.
To bayan an gama jana'izarsa aka ɗau haƙuri, sai mu koma gun Salma mai ɗauke da sirrin duniya da lahira, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu arewa, annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da komai naka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, komai nasa ne. Waye ba na manzo Allah ba?
Babu.
Babu shi.
Babu.
Da mai sansa da mara sansa shi annabi din nasu ne.
Gaske.
An gane ai.
Na'am.
Kawai dai Allah ne baya son wanda baya son annabi. A gane ai. In ba baka son annabi to ba kai ba Allah, ina ta gaya muku wannan.
Gaske.
Ba kai ba Allah, ba Allah ba kai.
Wa iyazu billah.
Ba kai ba Qur'ani, ba Qur'ani ba kai.
Wa iyazu billah.
Ba kai ba mala'iku, ba mala'iku ba kai.
Wa iyazu billah.
Ba kai ba annaban Allah, ba annaban Allah ba kai.
Wa iyazu billah.
Ba kai ba masoyan annabi, masoyan annabi ba su ba kai.
Wa iyazu billah.
An gane ai. To ka ji matsayin manzon Allah.
Sallallahu
Alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa.
Amin.
Salma Allah ya taimake ta. In ka duba cikin al'anwar wal misbah fil afkar na Ahmad al-Bukhari, idan ta tawo shawa'irul Madinati ko shawa'irul Yasriba, an gane shawari'i? Titi.
Saka da alkhairi.
In ta tawo titin Madina, na rantse da Allah bishiyoyin da suke dama da hagu sai su rankwafo. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Assalatu wassalamu alayka ya khairul mursalin. Tun kan ya fito duniya, bishiya ta dama da hagu in Salma ta to sai su rinka tsagewa suna gaida ita.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
In ta tafi daji, an gane dutsen da yake daji, sai ta ga wancan dutsen na can ya tsage, tsagewa ba. Wancan dutsen ya tsage, tsagewa ba. Wannan dutsen ya tsage, tsagewa ba. Sai su buɗe, sai su da rinka ganin wani hayaki yana fita.
La ilaha illallah.
In ta kauce wa gun ta yi bayan dutsen, sai can bayan dutsen inda nan ya tsage, shi ma bayansa ya tsage.
Na Muhammadu.
Me suke faɗa?
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyul malahimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dutse ya san annabi, annabin ɗauki ba daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabiyul malahimi kenan.
Nan Muhammadu.
Annabin ɗauki ba daɗi akan kafa la ilaha illallah.
Na gaske.
Yayi gwagwarmaya, yayi gumurzu da kafirai.
La ilaha illallah.
Shi kadai. Allah gafarta malam, na sha faɗa. Ya girgiza duniyar zamanin.
La ilaha illallah.
Kuma ta bi shi, na rantse da Allah duk wanda zai fito irin a ganin sai ya fafata da annabi ko to sunansa kaskantacce, wulakantacce.
Wane shi?
Ko a ɓoye ko a fili.
Gaskiya ne. Kowaye.
Kaga mai wannan matsayin, Allah gafarta malam, aka ce annabinmu ne, akwai rahama da jin daɗi fiye da wannan?
Babu.
Babu ai. Allah ya samu dace.
Amin.
Salma a gidan da take ciki, ka san hasken da yake yawo gangara. Madina gidan Salma an gane shi ne Yasriba. Wato idan dare yayi sai wannan hasken ya rinka wani irin abu. Wato ya fito ya koma wal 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 wal.
Muhammadu.
Ya kashe fitila ya kunna fitila, ya kunna haske ya kashe haske.
Gaske.
Mutane aka zo aka samu Amru baban Salma. Mu wani abu muke gani a gidan nan inda ya ce to wayanda suka taho garin nan daga Maka, tun daga daji suka hasko garin nan. Hasken nan ba gidan da bai shiga ya tashi mu ba. To ya da kan ya tashi ne.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane.
Na'am.
Yahudawancan Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Armalu bin Qaiduri an kashe shi. Armalu ibn Qaiduri an kashe shi a wannan daurin auren.
Allah ya saka da
Nabiga sai ya tara Yahuda ce to fa yarinyar nan diyan da aka san za a yi a halakar da ita ai. Tana fitowa ta shige tana wanta takama, kuma an ce wannan ɗan na ƙarshen zamani, an gane wannan hattaki saffaki lil mushrikina, wanda zai kacce-kacce da jinin mushrikai.
La ilaha illallah.
Ita za ta haife shi.
Na Muhammadu.
Sai aka ce to ai mata dabara. Aka ce dabara, aka ce a gayyaci walima, ai su ma suna gayyata muna zuwa. A gayyaci Salma ita da ƙawayenta, in ta zo a zuba guba a abincin da za ta ci ta ci ta mutu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba? Ka taɓa ganin an kulla annabi makirci?
Na.
To an kai makirci wa makaru.
Wa makar Allah.
Wallahu khairun.
Makirin.
Kaji. In ka kulla ma shi ma Allah kulla ma zai.
Gaske mun gode.
Aka zo har gida gun Amur aka ce ai shugaban matan Madina Salma ƴarka muke so za a yi me za a yi walima muke so ta ice a to ai mai sauƙi ne za ta zo. Ke Salma ga kawaye sun zo da takarda, sai dai Yahuda ne sai ke hankali. Baba ba sai na je bai ce a'a tunda sun nemi ki je mu ma suna zo mana, ai wancan abun ya fice. Ashe yana nan bai fice ba, tunda su agun su kaga ai bai fice ba. Saboda ƙarshen mu'amala Salma ta shirya mata 40 suka biyo ta. Ka san shi annabi farin jini ne da shi, ga kwarjini, akwai jamala, akwai kamala, akwai baha'a.
Gaske. Na Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda manzon Allah ya je mai wannan hasken sai wannan ya same shi.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane. Ta haɗa su 40 suka zo mata barakiya, ƴan rakiya, daga cewa ko an gayyace mu walima za mu je, sai aka cika.
La ilaha illallah.
Mutum 40 duk a dawakai.
La ilaha
Ita ma ga ta a doki, tana da cikin an kusan haihuwar ɗan ma, amma tamkar ba cikin.
La ilaha illallah.
Ba kumburi, ba alama, ba tsartar da ba ciwo, sumul take ita.
Allah ya saka.
Wani lokacin ma ce da babanta Amuru, anya ɗan nan ko zan haife kamar ba kuma ice ki shiru.
Allah ƙara lafiya.
Babansa ya ce duk duniya an ce ba mu haihuwar wannan ɗan sai ke.
Allah ya saka.
Yana nan akwai mai kiyaye shi mai shi. Ta ce waye ce to sun ce ubangijin gabar da yamma. Eh, ubangijin gabar da yamma kudu arewa sama da ƙasa da abin da ke ciki da abin da ke tsakaninsu. Waye mai wannan gwaninta? Allahu ne.
La ilaha illallah.
Ta shirya ta je walima, sai aka ɗauko kwano na tangaran, aka zuba guba, aka gyara abinci, aka ajiye Salma a guda. Da ta je sai aka ga su ƙawayenta sun san wannan na ɗakinmu ne, ba za a taɓa shi ba. Aka ce to wannan na jagora mutanen Yasriba ce. An gane sauran duk aka ba su ana ci ana ci, ita ma ta zo ta zauna ta haka. To wannan ɗan na cikinta hasken Annabi Muhammad ba sai ta ga wani abu ya shiga kwanan ya fita, sai ta ji a banta an ce ci mun cire gubas.
Zalla. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kai ka isa kai annabi shari'a?
Na ne mutum.
Allah gafarta mala, ba ya shari. Ci mun cire gubas. Sai ta sa ta ɗauka ta ci manyan Yahudan kawai da ma an gama, ta mutu ta gama.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Ka ji ba? Ta mutu ta gama, haka suke cewa. Ta ci ta gama ci tsaf, dama an shirya abubuwa na daɗi a ciki.
Ko shi wanne ya shirya walima ba a ma wannan dinar ba.
Ah.
Ta ci ta shafe, aka kawo ruwa ta wanke hannu, aka gama, ta yi ɗan bayani, ta ce to za mu tafi, aka ce shikenan. Aka turo jakada unguwas, ta mutu? Aka ce wallahi tana nan.
La ilaha illallah.
A'a, washe gari aka ta mutu, aka ce tana nan.
Tana nan.
Washe gari ta mutu.
La ilaha illallah.
Tafiya aka ce wallahi ba abin da ya same ta.
Daram.
Sai babban sai ya ce ku ɗauko abincin mu gani. Aka ɗauko abinci. I duba iga a sansana aka ji ba guba. Ce a'a, dama rabi ta ci ga abu da yawa, sai aka ce a cici. La ilaha illallah. Malam ka kiyaye wa taɓa annabi.
Muhammadu Rasulullah. Ah, ya Rasulullah.
Su takwas suka ci abinci har shi babban.
La ilaha
Sai da dare ya kululululu.
La ilaha illallah.
Kululululu.
Allah
Ka san me yake wannan kukan? Ciki.
Allah ƙara lafiya.
Ba sai guda ba, sai amai, su tara kan safiya sun mutu.
La ilaha illallah. Ya Rasulullah.
To ka shirya annabi makirci, Allah ya ƙyale ka, waye kai?
Mutum, wane mutum?
Baka isa ba, Allah gafarta mala. Suka mutu tas, sai labari kuma i bayyana. Ai yan gidan Amura aka shirya irin yan munafukan nan, aka shirya mata ta ci ta mutu, kuma bata mutu ba, su kuma daga baya suka ci suka mutu.
Mm.
Ka ji ba?
Allah ya saka.
Ai malam, ba a taba annabi, shi yasa in ka kyautata annabi sai Allah ya kyautata maka.
Gaske.
In kai ma shari sai Allah ya ma shari.
Mm.
To ba Allah akwai to akwai na ba Allah shari ba shi kirkiro sharin ba, in ya tafka ma wani sharin alga za ka kuɓuta ne?
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya babu wallahi. Gaskiya. La ilaha illallah. Allah ji kan yaya. Allah
Ba za ka kuɓuta ba, alga ta mala.
ne sosai.
Ai mu karatu muke, buɗaɗɗen karatu ba rufaffe ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Dan na ce shari to ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Annabi ma sai ya ce tumin bil qadari khairihi wa sharrihi.
Mm. Wa shari. Allah ya saka da alkhairi.
Ba hadisi ba ne? To kuma sai a rufe karatu.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne, gaba da gaskiya da alherin Allah in yi haka, in sharrin sa ma ya tunkuɗo maka to ka karɓa, ba ni na faɗa ba, annabi ne.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yan maimaitawa ne, yan jaddadawa ne.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Allah ya saka.
To saboda haka Hashim ai Salma, wannan haske ya infisha ya zuhuri a jikinta. Idan ta shigo duhu sai duhun ya koma haske da hasken annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Salma ta dai taro, duk wanda yake gun an yi taro ma a tsakiyar Yasari ba za a yi maganganu akan wasu abubuwa da ya damu mutanen. Ka san abin da ya faru? Aka ce wa zai magana? Sai aka ce Amru yayi baban Salma. Sai ce a'a, tunda yata ta zo bana jin daɗi ce magana, sai ce bata isa mace ce mana magana, mu maza ne za mu magana. Da rantsi da Allah sun fi su dubu. Duk wanda ita zai magana
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya hana su magana. Waccan matar ta hu mazajen duniya.
Wallahi.
Da hasken manzo Allah jikinta dole aka ce dan, sai babanta ya ce ku batta te magana ko wani ya iya yi.
Sallallahu alaihi
Ku batta te magana ko wani ya iya yi.
Na'am.
Aka yi kira ta aka ce te magana, ta yi sallama, ta yi gaisuwa, ta yi kaza, ta yi bayanai, aka ji ita ba tsuma ba wannan makyarketas.
Na'am.
Sai da ta gama sannan sai ta yi ta zauna, sai Yahudawa wasu daga ciki da Laraba suke ce to wannan yarinyar ya aka yi haka, ko wani sihiri ne da ita ko wani abun nan. Sai aka ce wani haske ne na Maka izo in shiga jikinta. Shi sa ba a ganganci a gabanta, wannan ba a yi maganganci yana jikinta.
La ilaha illallah.
Shine annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Mm.
Annabi mai yafiya, mai gafara, mai afuwa.
Gaske.
Manzo Allah duk sunansa ne wannan, kuma duk sunan Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Saboda haka watan haihuwar ta ita, jama'ar Yasariba suna kwance a gida, Allah gafarta malam, sai ga mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, kaji su huɗu.
Mm. Amin. Mm. Biyu. Uku. Na'am.
Maka sai suka raba ta gida huɗu, ɗaya dama gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Allah subhanahu wata'ala a wannan dare sai Allah ya ce su yi shela. Aka shelanta, ya ku mutanen Yasariba na birni da na ƙauye da sasanni gaba ɗaya, aufak gaba ɗaya, an gane.
Mm.
Allah subhanahu wata'ala yana mai sanar da ku Ubangijin sama da ƙasa, wannan haske da ya turo da shi wannan gari, saboda haka hasken zai sauka a wannan dare. Mutanen Haibara Yahudawa ne suka tashi, Banu Ƙainuka'a Yahudawa ne suka tashi, Banu Ƙuraiza Yahudawa ne suka tashi, mutanen Najarana Yahudawa ne suka tashi, Larabawa na Madina Da gefuka suka tashi ko ina a tsakar daren sai a ji hatufai kawai aiki suke ko ta ina ana sanar da saukar Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi saukarsa ba ta ɓuya.
Na Sallallahu alaihi.
Saukar manzon Allah. Wane ne yake yaɗa ta? Allahu.
La ilaha illallah.
Yasa ka ji na ce duk wanda suke cewa wai maulidi mu muke yin sa, ai Allah ne yake maulidi.
Gaskiya ne.
Sai na zo haihuwar Annabi ka ji wannan ifara maulidi shine Allah subhanahu wataala.
La ilaha illallah.
Gaske ne nufi.
Kuma zan faɗi dokoki da hujjoji, wasu a Ƙur'ani zan faɗa, wasu a hadisi, wasu a cikin tarihi.
No.
Kowa zai ji inda Allah ne ya haskaka maulidi. Mu na ce da fitulu muke, shi da taurari yayi, yayi da wata, yayi da rana, tauraro, wata, rana, bai fi wannan fitulun ba?
No. La ilaha illallah. No. No.
Gaske ai da
Gaskiya.
Bai fi ba?
ban
No.
Mu muke zuwa mu zauna, mala'ikun rahama ituro kuma ya zo da kansa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
La ilaha.
Za ka ji inda Allah ya sauko wajen haihuwar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A bakina za ka ji, kuma zan gaya musu littafin kuma a je a duba a kallo.
Na'am.
Allah ya kara lafiya.
Jagora na masoya manzon Allah.
To mu da muke jaddada mai muke ma
Gaske.
Gaskiya ne.
an gaba ta wala.
Lafiya.
Eh, to dan mu ji za sai mun zo gun za ka ji wallahi yanda abun yake faruwa.
La ilaha.
Dan ma masu wannan maganar su daina.
Allah ya ja ka bincike shi.
To ai misali mu wannan annabi me muke in mun zo?
Gaske. No. Wallahi.
Ba dukan wani, ba zagin wani, ba yi da wani, ba bakar magana, annabi annabi.
Gaske. Gaske.
Sai annaba annaba.
Kawai.
To kuma shi
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
ma sai ka hana mu.
Ya Rasulallah.
Gaske.
In ka hana mu taron annabi, muna zuwa na shugabanni gashi nan ma ana yi,
Gaske.
Ce ba.
wanda suke azzalumai ma, amma ai taro don su, ala gafarta mala.
Allah ya saka.
Ai a kawo manya-manyan kuloli da abincin ma da baka taba ganin irinsa ba.
Kara lafiya. No.
To yaya ya kuma a ce ga bikin Annabi Muhammadu,
Wallahi Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
wanne ya fi duk wani idi na duniya? Idin haihuwar annabi ya fi wannan idin.
Gaske.
Gaske.
Kowanne.
To dan mun zo za mu ko in ba za ka yi ba ka ƙyale mu, ka rabu da mu mi kayan mu.
Kan mu bi. Gaske.
Mu ko wani aka zo ana nasa maulidin za a ce ana birthday ko nawa ne.
No. No.
Lafiya gaske.
Kara lafiya.
Ka ji muna magana?
Ina.
Allah
Ina.
Baiwa ce Allah ya musu. In kai magana kai hasada.
Na'am.
Gaske.
To ya kuma na Annabi Muhammadu shine kankat,
Sallallahu alaihi wasallam. Abin mai
Ƙurunƙus.
ba dole a ƙyale ai ba.
Gaske.
To alhamdulillah, a wannan dare sanarwa ta ko ina ta yi, wallahi sai ta kai dabinan Madina
Mun gode.
La ilaha.
an waye gari suna salatin Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
duwatsun Madina suna salatin Annabi Muhammad. Daga wajen wannan sanarwar sai aka samu katangun gidan Abu Ayyub al-Ansari, sarkin Bani Najari, sama gaba da baya akwai ciyayi a saman, sai suka kore shar, suka girma, suka yi sama, sai aka rinka jin salatin a ciki.
No.
Sai aka ce kai ku zo a je a duba, akwai abin da yake faruwa ana. Aka tafi aka je a duba, ana duba sai aka ciyayin ne ta sunkub ta kama salatin saukar Annabi Muhammad alaihi salatu.
Sallallahu Muhammadu.
Wannan fa hasken bai zo duniya ba tukun, bai fito ƙarraba gashi.
Gaske.
To da Allah mai wannan abun yan uwa ba dole shi za mu riƙe ba.
Gaske.
Gam.
Na sha faɗa, shi Allah da kake cewa kai mai ibada, shi ya ce ai mai ibada.
No.
A bakin wa ka ji ibada Allah? A bakin Annabi.
La ilaha illallah.
Kuma kai ibadan nan, na taɓa gaya muku, Allah baya ƙaruwa.
Gaske.
Duk inda kai da ibada Allah ba zai ƙara da ibada.
Allah ya saka.
Me zai ci da ita?
Babu.
Babu wallahi.
Kawai umarni ne ya ce ka bi, kuma kake bi, kuma ya ce zai saka ma da abin da zai saka maka.
Go.
Amma ice bai tanadi wata wato albarka ba, bai tanadi wata rahama ba, bai tanadi wata daraja ba, bai tanadi wani aminci ba, bai tanadi wani ni'ima ba ta ƙarshe a ce wannan ni'ima ce. An san ni'ima dai.
No.
In na ce muku ni'ima fa aljanna nake nufi.
Allah ya saka da alkhairi.
La ilaha illallah. No.
Dan in fito muku da karatun.
Gaskiya ne jiya.
Gaske. Allah ya saka.
Bai tanadi wata ni'ima ba shi Allah a gunsa fiye da ya ƙera Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in baka riƙe wannan annabi ba, na faɗa na sake faɗa, kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Gaske.
Gaske.
Kawai.
Kuma in ka jo da Allah ibada, ibada ba te ba, ba zai karɓe ta ba sai da manzon Allah.
Sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Allah kana tunanin ka bauta bautar ba ta ƙara Allah.
Na.
In ka saɓe saɓan baya rage Allah. To ya za a yi? Sai ce ga wani abu ka riƙe shi. To kai a ƙwaƙwalwarka ba ka tsaya ma kai tunani ba.
Dole.
Me ya amfanin ta rigima akan wannan annabin rahama din? Eh, wanda Allah yake son sa, mala'iku suke son sa, annaba suke son sa, manyan bayin Allah na gari irin ku
Babu. No.
Gaske, mun gode, mun gode, mun gode.
Kara lafiya.
suke son Annabi Muhammadu da sauran manyan waliyan Allah duk suna son man duk akan sa aka taru, kuma ya ishi kowa annabi, kowa ya ishe shi, shi manzo Allah.
Mun gode. Allah ya saka da gaskiya.
To da Allah mai wannan sifa ba shi za mu riƙe ba.
Gaske.
Ba mu taɓa cewa Allah ba ne, ba mu ce ɗan Allah ba ne, ba ma shirka.
Na.
Amma fa wannan falala da Allah ya ba mu da daraja, Dole mu faɗe ta, mu girmama ta, mu ji nauyinta.
Dole.
Wannan ya ta ma yana girmama ta, yana jin nauyinta. To ya kai? To kaji, a ƙarshen mu'amala Allah ya turo mala'iku 70,000. Ka san Allah ta turo mala'iku ba ya turo 10 ko 20, dan yanda kanka zai tsawa haka Allah yake yi. Mala'iku ɗai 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 70,000 Allah ce ku sauka a Madina gidan Salma, ba shiga ba fita. An gane, gidan ya cika da mala'iku. Salma kawai sai ta rinka ganin wasu abubuwa tar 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 suna sauka suna zarya a kai a kawo, ga mashi a hannunsu. Gidan zai shigo? To babanta Salma, tsaya ka ji. Salma babanta Amru kawai sai ce da Abdullahi, zo mu je gidan yarinyar nan, jiya mun ga wasu abubuwan mamaki, yanzu ma kuma ga abun mamaki. Sai ci wani abu ne? Ya ce eh, ai ka san wata haihuwa ta yato kuma ya kamata. Sai suka yi mata tsimi. Ka san ita mai ciki yawanci ba ta son cin tuwo, ma'ana ba ta cin tuwon gurasa, su ne tuwon wancan lokacin. Su wannan tuwon na dawa ko shinkafa ba su san shi ba. Amma an ce tuwon su sarida shi ne irin alkama haka, ai tuwon alkama amma na sarida na gurasa shi suke yi. Ƙarshen mu'amala aka yi ɗauko ɗan uwansa Abdullahi, suna zuwa ƙofar gidan sai suka ga yanayin gidan ma ya canja. Daga nesa ƙanshi ya rinka bugo su. Suka ce to wannan yarinya ta samu ƙanshi. Sai babanta Amri ce kai dai ka ji, duk da na shigo gidan nan abin da nake ji ƙamshi. Ai wannan abin da aka bata babba ne fa. Ka san fa nan gidan, wannan gidan ya samu ɗaukaka da ɗaukakan mai wannan ciki.
Dan Muhammadu.
Yaya malam, ba dace ba?
Gaskiya.
Babanta ne yake kirari da wannan. Suna shiga tsakar gidan, haba malam, sai karatu ya canja.
La ilaha illallah.
Amur sai ji an ja rigarsa haka, fusge ta haka, yi haka ba kowa. Abdullahi aka ja rigarsa tana a ya ce Amur, kana jin abin da nake ji? Ce eh, ja na ake. Sai ya ce ni ma haka.
Allah ya saka.
Salma, Salma, kina ina?
La ilaha illallah.
An gane. Ta ce baba gani.
Allahu akbar.
Sai ce gidan naki. Ta ce baba ku fita, ku fita, ba za ku iya shiga guna ba. Saboda me? Wasu mutane ne suka sauko har da ƙawaye na mata, kuma na ga ba matan nan garin ba ne, manyan mata ne.
Na'am.
Ashe matan aljanna ne.
Gaskiya.
Take gaya shi ainihin babanta, baban nata da shi wannan Abdullahi. Kawai sai wani mala'ika da suka tsaya suna tattauna a shiga ko a fita, wani mala'ika sai ya haɗe su haka, ya ɗauki cak.
Allah ya ji kan yaya.
Sai aka kai Abdullahi gida aka ajiye shi, aka ɗauko Amura aka ajiye shi a gida. Kawai sai gashi akan gadon matarsa.
Ya maimaita Madina.
Sai ce to lamari fa ya zo. Ka ji to matsayin ƙadarin annabi Muhammad. In an zo haihuwa Allah ne ke tura tsaro da kansa. Kowa fa akan gadon matarsa ba. Ya yi tafiya ya je inda zai, kawai sai ga an da shi ɗaki. Allah bai yarda ma a je a ganta ba a lokacin. Wani tsimi za ku kai mata? To a wannan dare ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa matan aljanna hurul aini su huɗu suka zo gunta ita Salma. Suka ce matan hurul aini ne, mun zo mu tambaye ja gaba shugaba mai suna Habibur Rahman, Habibur Rahman, masoyin mai kyautan nan a duniya shine Allah. Ya Salma, Allah ya ajiya gare ki mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma, mafi haske, mafi albarka. Duk inda za a faɗo wannan haske, in dai ya ratsa, kin samu ɗaukakar da sai an faɗe ki. Ba gashi muna faɗarta ba? Ko ba gashi ana faɗarta ba? To duk inda hasken annabi ya shiga, to mai hasken ya samu daraja.
Gaske.
Wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Na'am.
In Allah ya baku mai arziki, kuma kun zama masu arziki.
Gaskiya ne. Mun gode.
To annabi mai arziki ne.
Gaske.
In Allah ya baku annabi, to kun zama masu arzikin duniya, masu arzikin lahira.
Dan Muhammadu.
Takamar duniya kaf mecece ne?
Annabi Muhammad.
Annabi. Me takamar lahira?
Annabi Muhammad.
To a nan duniya ake samun annabi a tafi da shi lahira.
Allah ya saka da alkhairi.
In baka samu annabi a nan duniya ba ka tafi da shi lahira, to wallahi ina gaya maka ko duk inda kai da tsarkin aiki, na taɓa gaya muku. Abin da yasa nake jaddadawa dan kar mutum ya je ya shirme. Ka dai yi sallah guda biyar kullum. Kaga dai akwai tsakanin alkawari da annabi ya faɗa ta aljanna. Ka yi azumi guda 30 ko ba ɗaya. Ka yi zakka in kai mai kuɗi ne, ta dabbobi ko ta noma ko ta kuɗin. Ka je ka yi ajin haji. An gane aikin hajin ka iyu A karɓe shi ma.
Na.
Tsaya ka ji wata karam. Ba an ce Alhaji mabrur laisa laha jazaa'un illa janna.
Na.
To ka je ka wannan hajin.
Ta.
An gane ko?
Na shi.
Nawa kenan? Biyar. Ka zauna da makota lafiya. Ka ci da miskinai, ka ci da marayu, ka ci da talakawa, ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka sa famfuna, ka sa bohol bohol, ka tada katangun wannan ya faɗi, ka ɗebe musu masai, ka ba su kuɗi, ka tara su kai komai.
17.
Ka je ka mutu a Ka'aba.
18.
Me ba kai ba na duniya?
Babu.
Sai da ka je gaban Allah sai aka bincika duk aikin ba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi la ilaha illa hu, agun Allah kai dan wuta ne. Duk wannan aikin a nan Allah zai rugurguza shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi yasa nake gaya muku riƙe manzon Allah. Duk wanda zai gaya maka wata magana ƙarya yake. Wanda Allah yake yi da shi in baka yi da shi ba da wa za ka yi?
Babu. Babu.
Ka san sai a ɗauki magana annaba ce ya ce kaza, sai a ɗora ka akan nan, sai ka je kai nan ba ruwan kama da annabi. To mun ga wanda ya ce annabi ma ba na son faɗa. Amma gwiwa ce ta zo in faɗa. Yace annabi Muhammad kalli girman sa fa.
Sallallahu alaihi.
Sallah in ba shi wate ba.
Na.
Na faɗa muku ina jaddada muku. Sallah baka isa kai ta daga farko zuwa ƙarshe ba annabi ta yi ba, wallahi ba ta yi ba. Ni zan gaya ma inda ba ta yi ba ita sallar.
Gaske.
Sai da annabi a cikinta kuma gashi bawan Allah ne.
Dole.
Amma Allah ce da shi sai da shi za a yi sallar.
Saka da alkhairi.
Azumin da kake takama in ba shi bai ba.
Na.
Gaske.
Don da ka ɗauke annabi ka ce kai kaza kaza sai a ce to wai ce kai.
Ta.
Qur'ani bai ce kai azumi 30 ba ko ba ɗaya, ina ka samo kake yi?
La ilaha.
Annabin dai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya gaya ma yadda za ka yi azumin. Na sha faɗa Qur'ani ba inda Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya. A gun annabi aka ji. Zan zo wajen ne shi sa ba na so in bayanin wa'annan abubuwa.
La ina nufi.
An gane?
Na.
To ka ji wannan kenan.
Na.
Duk abin da za ka aiwatar da shi sai da annabi Allah zai karɓi wannan abu. Ka kalli girman sallah.
La ilaha.
Amma wallahi sai ka sa shi a ciki.
Dole.
An fahimci wannan?
Na shi.
To amma sai gashi wani mutum ya magana. Wai annabi kamar embulan ne da wasiƙa.
La ilaha illallah.
Ma'azallah.
La tsine
Ma'azallah, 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 ma'azallah. An gane? To da Allah akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu wallahi.
Wai annabi shi ne embulan. Ƙur'ani wasiƙa tunda ya kawo aka cire wasiƙa ciki Ƙur'ani to shi ka ajiye shi guda. To Allah ko ba haka ya ce ba. Sai ya ce wa di'ullaha.
Wa adi'u rasul.
Ku bi ni ku bi wannan annabin. Ka san dai matsayin biyayya. In ba dan muna da ƙwaƙwalwa mai seti ba sai mu ce a'a Allah ya ce a bi shi, shi ma a bi shi, to ya zami?
To.
Wani bin zami buɗe karatun mana?
Kai.
In mun buɗa sai ga an samu barna ma. To mu a barna za ta zame mana.
Gaskiya.
Wa adi'ullaha.
Wa adi'u rasul.
Wawun adafi ne, fasara min.
To.
Duk abin da aka yi Allah sai an wa annabi kenan.
Sallallahu alaihi.
Karatun da ba muke dunkule su malaman nahu ba sun sani ba.
Qala
Su zo su bayanin gumman.
La ilaha illallah.
Ya ce wa man yu'ir rasula faqad ata Allah.
Faqad ata Allah. Allah saka da alkhairi.
Haka ne ko?
Gaskiya ne.
To ka ji wannan karatun argaba ta mala. Wannan annabin ka gaya ma wannan maganar. Shi sa sai a ce ba za ka ce aban dan annabi. Kar ka ce bi jayi sayyidul wara. To in ban ce dan alfarmarsa ba, dan alfarma waye mai alfarma?
Babu wallahi.
In annabi bai da alfarma tsaya ka ji.
To. Ƙara lafiya.
Mala'iku ba su da alfarma.
Da.
Manzannin mala'iku ba su da alfarma.
Biyu.
Annaba ba mai alfarma.
Uku.
Manzannin ba mai alfarma.
Hudu.
Allah ma bai da alfarma.
La ilaha illallah. Kankat.
Shi kansa Allah. To ba shi kirkiro ta ibi annabi ba. In annabi alfarma kaga shi bai da alfarma kenan.
Gaskiya ne wallahi.
Ne alfarma ne? Rike girman abu ka ce Allah dan wannan kai mu, kuma Allah yayi dan shi ba ma dan shi ba, Allah ya dan wasu.
Na Muhammadu.
Allah gafarta malam.
Mun gode.
Malam ga karatu a fili.
Ya Rasulullah.
Alfarman nan Allah ne ya kirkiro ta idan ka ta a hannun manzo Allah. Kuma idan ka ta a hannun mutane ma gashi. Alfarma kowa ba yana sai ka zo ka ce mu alfarma yake so kai mana. Ba ma annabi ba wani can ba kuma ima kuma ka ji daɗin ta. Me alfarma ne? Kyauta ba?
Rasulullah.
Kyauta ko wani abu da ya gagara ka same shi ka zo gun ka ce da Allah so nake ka sa alfarma nake so ai mun kuma ai ma.
Ya Rasulullah.
To akwai mai alfarma mai daraja a fada Allah kamar manzo Allah?
Babu, babu.
Kun rinka ɓoye mana karatu, kuna abubuwa na ɓata rai, abubuwa na ɓata rai wanda za su ɓata musulmi rai, su ɓata masu imani rai, su ɓata masoya manzo Allah rai. To mun san duk ba haka ba, wancan karatun babu shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Annabi shine mai alfarma ta ƙarshe.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi kadai zaka je da Allah, Allah ya karɓe ka.
Gaskiya.
Duk laifin da kai wa Allah an ka riko da Annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah sai Allah ya karɓe ka. Magana ta kare. To kaji, saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya.
Kar ya ku saura magana kowa, duk wanda ba da annabi izo muku ba, ku rabu da shi.
Na'am.
Ba abin da zai iya muku.
Babu.
Wannan ku izo muku da manzo Allah, kowaye, kowane iri ne ku karɓa.
Na'am Shehu.
Ba annabi shine abin karɓa.
La ilaha illallah.
Shine madafa, majingina, malaba, mafaka.
Allah ya kara lafiya.
Eh, ko ba shi ba ne? To
Allah ji ganya.
Allah ka samu dace.
Amin.
Tuntube Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi
To wannan gida ya cika da albarka.
Na'am.
Mala'ikun rahama sun sauka. An gane, ga matan aljanna sun zo sun shelantawa ita kanta Salma.
Na'am.
Saboda wa suka zo?
Annabi.
Saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
To duk abin da aka ce Allah ya dan annabi, to rufe bakinka. Rufe baki kai shiru kawai. Ka duba fa, na taɓa gaya mu kuma malamai ma suna ta faɗa. Girman manzan Allah, darajarsa da martabarsa ta fice ai maganganu marasa kyau a kansa.
Gaskiya ne.
Ka duba fa, sahabban manzan Allah ne fa suna zaune fa. Kalli girman Abubakar Siddiqu
Radiyallahu anhu.
ibn Abu Quhafata.
Na'am.
Farkon atiku minan nari. Shi aka fara yantawa daga wutar Allah tun a Maka.
Na'am.
Kalli Umar bin Khattabi. Annabi ya ma addu'a, Allah ka buwa yadda musulunci da Umar.
Na'am.
Allah ka buwa yadda musulmi da musulunci da shiga Umar addinin musulunci.
Manzon Allah.
Duk wannan girman nasu a baya haka suna zaune sai suke magana, annabi yana can. Maganar da suke ma ƙasa ƙasa. Ya Umar kaza, Abubakar ya ce ai kaza, sai ga Jibril ya zo. Allah ce fa ba zai yi ba.
Na'am.
In yana guba daga murya.
La ilaha illallah.
Ba a wata magana tasa ake sauraro.
La ilaha illallah.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahal ba'dukum li ba'din an tabada amanu wa antum La tash'urun.
Na Muhammadu. La tash'urun.
Kalli girman su, amma Allah ya ce ya ku masu imani, kaga Allah ya san suna da imani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka imani da Allah, kuka imani da Qur'an da yake sauka da Annabi Muhammad, to la tarfa'u aswatakum, ku daina daga muryarku fauka sautin nabi'i, sama da zancen annabi, sama da annabi in yana gu.
Sallallahu
Kaga ba da suke magana ba, isu isu ne. Allah ce a'a, ai yana dan jiyowa, bai kamata ba. Girman da muka bashi yafi ƙarfin a rinka magana ina ji ba tasa ba. Ka ji karatun nan fa, Allah gafarta mala. Me wannan matsayin aka yi musu kashedi, wa'ancan bare kuma ɗauraya.
Na gaske Ƙara lafiya.
Ka ji ba? Allah kuwa.
Ganya.
To waɗanda suke da wannan matsayin Allah ya musu wannan. Allah ya ce an taba amalukum, Allah ya ce zan bata aikinku wa antum la tash'urun, ko ba ku sani ba sai an je ran alkiyama kuna ganin ku ɗan fada na gaba gaba sun ce ai kun bata aikin ku, a gaban sa kuka ringa mana surutu. To kai surutu a gaban annabi ba da shi kake surutu ma, kuma kana ganin girman sa kuma kana son sa, Allah ya bata ma aiki. Yaya wanda baya son sa?
La ilaha illallah.
Ya mai faɗan maganganu a kansa?
La ilaha illallah.
Ya wannan aka yi taro dan shi ya kalubalanci taron?
La ilaha illallah.
Ya kamata? To dole mutane a rinka wayar musu da kai akan annabi, a rinka wayar da su wasu abubuwa daban-daban.
Dole.
In ai Qur'ani ce da an ja sai a daƙile ta, sai a ɗauko can ƙarshe a yanko ta, sai a turo rabinta. To ba haka ake ba. Ka ɗauki asbabun nuzul, dalilin saukar aya, to ba za ka yi ƙwanja ba. Kuma ko san rai za ka yi sai ka ji kai bai kamata in san rai a nan ba.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane.
Na'am.
Wato Salma a wannan dare shelanta ta yawa za ta haifi ɗanta mai daraja, mai martaba, mai girma ya hau kansa.
Na'am.
Saboda haka Salma sai ta ga waɗannan mala'iku gaba ɗaya sun rufe saman kan ɗakinta, tsakar gidanta, an gane, ga matan aljanna guda huɗu, wasu ne fa 'yan karɓa, ungozomomi ne fa. Matan aljanna ungozomomi ne irin a zo karɓan nan. Saboda ƙadarin annabi Muhammad. To wannan Allah ya ba da 'yan aljanna ta zama ungozoma akan annabi. Kai ana gaba ta malam.
Hayya. Girman ya kai girma.
Girman fa ba na wasa ba ne.
La ilaha.
Allah fa ba ƙaramin girma ibe manzon Allah ba. Da ya ce daga ni sai kai.
Kai.
Ka ji ba? In ka cire halitta Allah kaf, Allah ne akan su.
Gaskiya.
Daga kuma Allah sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Inna ma fawqahul aliyu aliyu.
Al'azimu na Muhammadu.
Na sama da annabi Allah ne kawai. Duk muna ƙasansa.
La ilaha.
Duk halitta Allah kaf. In ka ji na ce ma halitta Allah tun daga al'arshin Allah da ita al'arshin zuwa nan duniya.
Allah ya saka.
Da ƙasa da ƙasan ƙasa duk muna ƙarƙashin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mai wannan matsayin aka ce kowa a ƙasansa yake, Allah ne a samansa, ya za ka ƙanshi?
La ilaha illallah.
Kai in ƙwarinka ba ta ɗauki annabi ba, to me zai ɗauke ta kuma?
Wallahi babu.
Kaga babu. Shi sa to wajibi ne musulmi fa mu tsaya mu dage fa.
Dole, mun gode.
Mu dama ku muke ta gayawa.
Allah ya saka da
Mu mun yo gangara. Mu mun yo gangara. Wallahi mu wuta mu ta kare.
Gaske.
Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya gyara kansa.
Gaskiya na musu.
Kar ka ja wasu maganganu ko tsorarwa kai ana magana akan annabi, bar wajen kan maran kai ɓaci.
Na.
An gane ai.
Na.
Yau in dai ba ta alkhairi ba ce, tashi ka bagon.
Gaskiya ne.
Ba a san jidali wal mira'i. Musu da jayayya ba shi da wani amfani. Wani ya ce ai an ce kaza, me wani an ce kaza? Ai an faɗa, in akwai kamarsa a ce gashi.
Babu.
To tunda babu kamarsa ba shi kenan ba.
Kenan.
Kuma duk inda kai da kin annabi, ai ni wato Allah mun gode maka.
Mun gode.
Ka san godiya da nake wa Allah da ya sa annabi a sallah.
An gama.
Ya ce in za ku yi kama sai kun sa shi.
Ta.
In babu shi a iƙamar ba iƙama.
Ta.
In ba iƙama sallah ba za ta tsaya ba.
Ta.
Sallah in ba ta yi ba kun zama kafirai. Waye janyo rashin sa annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi
Kai ta kiran Allah dai a sallah, Allah ya ce ni ban karɓa ba. Ga wannan ce ka biyu, me yasa ba za ka bi shi ba? Kuma dole sai ka bi annabi.
Dole.
In ka zo tayya sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole kuma sai ka gaya masa. Dole a tahiyya sai ka faɗa annabi. In ƙwaya ɗaya ce sai ka faɗa, in guda biyu ce sai ka faɗa, har ma ka ƙara da salatinsa.
Dole.
In ka cire shi a cikin tahiyyar, tahiyyar ba te ba. In ba te ba za a yi sallama ba. In ba yi sallama ba sallah.
Kai.
Wa yana karɓar sallah? Rashin sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa nake jin daɗi ko bikin sai sallah sai ya sa annabi.
Mun gode.
Dole ko kai ɗaya kake ko da jama'a kuke, dole sai ka sa annabi.
Saka da alheri.
In iƙama wancan ya ɗauke maka, wai an zo ana iƙama an ce ashhadu anna Muhammad, da aka ce wai ku sai ku shiru. Kar a ce wannan sallallahu alaihi wasallam, kai la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
A'a, za mu yi kallo ran alkiyama mala. Za a yi kallo ba?
Gaske.
Za a ci duka.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi, Allah to zai ƙyale ne?
Ina.
Zai ƙyale kha'ini? Alkha'ini Allah ba zai ƙyale shi ba. In dai ha'incinka akan annabi ne, Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah ka samu dace.
Amin.
To wannan yasa a wannan dare, kamar inda na faɗa, Madina ta canja kala. Ga mai hasken zai sauka.
La ilaha illallah.
An gane? Salma, wa'annan 'yan mata guda huɗu suka zo mata, suka riƙe hannunta. Sai ta ji ana cewa a bangon ɗakinta, ku saki Salma, mu muke tafiya da tsarinta, mu za mu kiyaye ta, za ta haihu lafiya, ku buɗa mata. Sai wani alhariri jub sai ya sauko, sai musu shamaki tsakaninsu da tsakanin Salma ɗin. Ba a so ma a ga yaya za ta yi tsireci a haifi ɗan.
Hayya.
Don kiyayewa da ƙadarin annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu
To wannan ta za ƙarshen mu'amala mai faru? Salma a wannan dare ta haihu, ɗan yana sakkowa, sai isakko fari kyakkyawa, balarabe, dogo, ba mahaifa, ba faya, ba jini, ba ruwa, sai ƙamshin almuski da ambar.
La ilaha illallah.
Wannan shine al'ada Allah akan ƴaƴan da ake haifuwa na fannin wanda za su ɗaukaka.
Hayya.
Ƙamshi ya kai ƙamshi, kawai ƙamshi ne yake tashi ko ta ina ka biyo ƙamshin annabi Muhammadu ne.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Madina fa, ‘yan gumakan da suke ciki wasu ɓangare suka zube ƙasa, an gane, suka tarwatse suka lalace, an gane ai. Aljanu da suke Yasariba suka fita daga Yasariba.
Na.
Mai kashe aljanin zai zo, mai bushe shirka ya zo.
Ha.
To kaji dalili wannan tasa annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam yana haske a jikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Salma ta haifi ɗan, sai ta ga wani haske kuma ya fito daga tsatsanta.
Na.
Wani ƙaunin aka ce daga nan ɗinta da nan ƙirjinta kenan. Shi ba hasken ma ba ta ƙarƙashin ta ya fito ba.
Na. La ilaha illallah.
A wata ruwaya ta cikin cibiyarta ta ga dawwal,
Saka da alkhairi.
Hayya.
sai haske kago, sai ya tinkari wannan jinjirin da yake kwance, i shiga nan ɗinsa ida wurwura ta tsakiyar mu daga kansa, tsakiyar kansa, huf, sai ya shige, sai ya gauraya jikin yaron.
Ƙara lafiya. La ilaha. Hayya. Ha.
Shine hasken annabi Muhammad alayhi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa na gaya ma shi annabi ba mani ba ne, shi haske ne.
La ilaha illallah.
An gane ai. Shi Allah ya kiransa wasu rajan munira.
Munira.
Shi fitila ne mai haske shi manzo Allah. Haka Allah ya sifata shi a Qur'ani. To kaga a nan dan uwa, wannan annabin da Allah yake kiyaye martabarsa da darajarsa, Da girman da Allah ya bashi da albarkar da ya zazzaga masa, to kai musu zaune a kansa.
Sallallahu.
Ina babu
Shi bai gane ba, kai ka gane.
Ha.
Sai aka rabu da shi, ko ba haka ba? Shi annabi wanda ya gane shi, to Allah ya tantance ka dama.
Mun gode, mun gode.
Wanda duk kaga yana magana kan annabi ba a tantance shi ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yasa sai Allah ya tantance ka zaka so annabi.
Allah ya ƙara lafiya.
To daga nan sai mutane fa aka cika a gidan Amru. Baban Salma kenan.
Na'am.
Mutanen Yasariba aka taru gabar da yamma, kudu, arewa, sai aka to gidan aka ce wai me ya faru ne jiya? Fitan mutane muke ji, aka ce aljanu ne. Aljanun tsibbu ne na wannan mushrikan Allah duk kore su daga cikin Madina, Yasariba kenan. Gumaka sun farfaɗi. Bishiyoyi sun dare suna ta salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duwatsun Madina suna salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Katanga da katanga ta gidan Salma, an gane, sai aka tana salatin Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Mutane aka cika aka zo aka ɗauko ɗan, la ilaha illallah.
Hayya.
Muhammadu Rasulullahi.
Da ta ɗauko ɗan faka ta kallace shi, sai ta kalli kansa, sai ta ga tsakiyar kansa nan, da ta leƙa sai ta ga ƙirjinsa, hanjinsa gare-gare, cikin ɓargonsa har tafin ƙafarsa.
La ilaha. La ilaha illallah Muhammad.
Allah.
Ita Salma ta gani, ta ce baba leƙa ka gani. Ice na gani kin haife shi da furfura. Shi furfuran ya gani. Ita mu kashafa shi, ta zama mu kashafa. Shi kuma an sama hijabi mahajubi ne shi.
Hayya.
Shi ita an yage mata ta ga wannan abu. Shi ba a yage mai ya gani ba. Sai ya ga furfura nan tsakiyar kansa te fari kal inda ka san nono, ba ma furfura irin ta wannan.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ba irin tamu ba.
Ganya.
Rabin ta baki, rabin ta fari.
Allah ya saka da alkhairi.
A garar kallon. Eh, to ba irin wannan ba. Kan gane ai, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, aka yi tawo da shi a Madina. Gidan Salma an haifi ɗan da ba taɓa haihuwa irinsa ba a birnin Madina. Birni da ƙauyen garin aka cika, Yahudawa, Nasara, su kuma Yahudawa abin da suke cewa a mu kashe shi ne ba inda za shi.
Tauba.
Saboda sai to ai sun ji labari an ce wannan in ya bayyana za a ba shi wani littafi Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan Furqan, sun san Furqani a littafinsu a Taura, Injila, Zabura, Sofi Ibrahim. Duk Yahudawa sun karanta shi, sun gan shi, sun goge shi, ya kuma tashi a wani gun.
Ha.
To saboda sai suke bibiyarsa, suke ta bibiya, suke ta bibiya, sai sun yi da suka yi suka kashe wannan hasken. Kuma zai mutu?
Ina.
Ba zai mutu ba, wallahu ghalibun walakin na akasaran nas la ya'lamuna.
Ala amri. La ya'lamun.
Allah ce ne mai rinjaye akan al'amarin da na sa gaba, sai dai ku bayina ba ku sani ba, sai ku ta buge buge. Shi kuma Allah abin da zai ya riga ya zartas.
Ya zartas.
Tuni.
An gane ai. To da aka wayi gari, na ɗaya, na biyu, na uku, sai manyan sarakuna suka ringa shigowa. In aka shigo sai a zo a karɓi ɗan, sai ga sarki da jama'a sai a bashi. Na Yahuda fa ya kalle shi haka ya ce to wannan ne ɗan, a ce to shikenan, ko mai da babarsa.
La ilaha illallah.
Sai ya ka kyauta ya, amma fa a ransa fa ya kudirci ne sai mun kashe shi.
La ilaha.
To an ce hatta ki safaki lil mushriki ne,
Kai.
Annabi Muhammadu.
shi zai kace kace da addinin shirka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annaba na faɗa su 124,312 da annabi, wallahi azim sun kasa dasa Allah la ilaha illallah wacce za a karɓe ta yaɗi duniyar zamanin.
Muhammad
Allah.
Wani iya unguwa ɗaya ne, wani kamar misali mu ce local government duk da ba ita a lokacin, wani kamar jiha guda ɗaya ƙarama za a bashi, amma ƙimar mutanensa 50,000, 80,000, 200,000, 100,000, wasu ma su yi shirka, su musulunta yanzu da an jima su yi shirka, la ilaha sai ta fita daga ransu su kasa riƙe ta, an gane. Amma shi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma kalli annabawan nan ba ɗan shekara 100, na sha gaya muku, daga shekara 1,000, 200, 300, 400, 180 su kenan fa. Shi ko Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
shekararsa 23 in musuluntar da duniya.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illa a hannun Annabi Muhammadu alaihi salatu
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in dai ka musulunta, musulunci iratsa ka, to ka zauna lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba shirka. Su ko in can duk shirka suke yi daga baya. Annabi Musa mutum 500,000 tsallakar da su teku.
La ilaha.
Amma ƙarshe me suka ce masa? Da Allah ya turo ce za ku shiga cikin ƙibɗan nan, ƙarshe kin shiga suka yi. Annabi Musa duk dabarar da ya musu, ya musu, ya musu, ƙarshen mu'amala abun bai yi ba. Dan sa ya ce da Yusha'u yana yaro matashi bai zama annabi ba, annabi Yusha'u da Kalib ibn Yufanna shine mijin Maryam, Maryam yan Musa ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Da Annabi Haruna ɗan uwan Musa ne, wan Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya haɗa da Yahuda guda biyu ce ku je ku gano mana cikin garin, amma in kun gano kar ku gaya kowa tsarin garin, ni za ku zo ku gayawa. Suka shiga Suka tadda mutum ɗaya ma an haɗe mu hancinsa ya fi mu girma.
Ƙara lafiya.
Wallahi manya ne, kibɗa ne. Tafka tafka ne mutanen. Suka je suka gansu, yaro ƙarami ne itattara su gaba ɗaya, ce kai wa'annan ƴan gutsi kuzin ya kuka tsallako teku.
Subhanallah.
Muna jin labarin akwai wasu ƴan mutane ƙanana kamar ƙwari.
Ka.
Haka ba suka siffata mutanen Annabi Musa. To ku yi nan, sai ya kama bishiya fa, ya fallo ta da hannu, kalli bishiyar dabino. Yanzu kai mutum to ya kama dabino ya fusge ta ya saba nan ce mu je ba haka tafi ba.
Allah ƙara lafiya.
A guje.
Ko za ka yi min musu?
Na.
Haka fa ya fa. Shi kadai ikoro sai ga su a cikin gari, ce sarki, sarki fito, kai wannan yan gutsi gutsin kwarin daga ina kuke?
Ka.
Suka ce daga can muka tsallako. Sai ya ce a yi rami a zuba su kasi yaɗi irinsu.
Inna lillahi.
Mutanen Annabi Musa ko sun fi mu ba.
Ka.
Mutanen Annabi Musa manya ne, amma su agun wa'yancan yan gutsi gutsi ne.
Ka.
Sai wani ce to sarki, maimakon a kashe su share gari kawai. Sai aka ɗauko tsintsiya aka ba su aka ce su shara. Suna cikin shara sai Allah ya jefa mutanen garin bacci gaba ɗaya.
Shikenan.
Suka gari ya shuru, suka ajiye tsintsiya suka gudu.
La ilaha illallah.
To dama Yahuda ne mutum 500,000 Annabi Musa ya tsallake da su teku.
Na'am.
Suna zuwa Yahudan guda biyu. Sai suka ce da mutanen suka ai Musa wallahi mahallaka ya kama kwara ma Fir'auna. Wa'annan mutanen yaro ɗaya da ya falli dabino ya saba aka faɗe kora mu.
Ka.
La.
Muka ga mu ƴan gutsi gutsi. Da Annabi Musa ya ce da su to za mu shiga wannan gari. Suka ga Annabi Musa ya ce ba ku muna tare da Allah. Suka ce ba za su shiga ba. Suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila. Inna hauna qa'iduna, haka suka gaya Allah.
A'idu.
Kaga Allah suka gaya ai. Musa ya ce to ya Ubangiji ban mallaki komai sai kaina. Shi kadai. Annabi Haruna ya ce ni ma gani. Yusha ya ce shi ma gani. Mijin Maryam Kalib ibn Yufanna ya ce ni ma gani.
Na'am.
Allah ya ce to ku je tunda su sun zaɓi sun ce mu tafi ku yaƙi da ku, to mu je mu yaƙin da ku. Su suna nan a zaune, Allah ce to ku ta zama ana.
Ya
Ba za ku da cikin gari ba.
Ina.
Su 500,000 Allah ya hallaka ana, aka samu su ɗimuwa. Sai wannan yenan ya kusan zuwa gida sai ya gan shi a daji. Yunwa da kishirwa duk ta kashe su.
Ya da Allah.
Amma al'umma Annabi Muhammad ba haka take ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
Ta karɓa addini, ta karɓa.
Mun gode, mun gode,
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
mun gode.
Kuma da Allah ya taimake mu sai ya cusa mana ƙaunar annabi.
Na'am.
Na Muhammad.
Muke son sa, muke girmama shi.
Na'am.
To wannan ta sa fa Allah yake kallon mu da rahama.
Na'am. Alhamdulillah.
Shi sa na sha faɗa ko bala'i Allah zai cillo mana in yi kalla annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ma kunna mu'azzibina hatta na barsul.
Kana Rasul.
An gane ai ba mu zamo za mu azautar da ku sai mun turo muku da annabi, in kun ki sannan sai mu karɓa. Shi sa tun a farkon kiran annabi Allah iso ita gargaza makan a tafiyar sakifa, amma sai Allah ya ƙyale.
Kai.
An gane ai. Sannan mu kuma idan zunubi muka aikata irin wannan zunuban da ake ayi ci badakala, wannan al'umman ba zunubi ɗaya suke Allah ya halakar da su.
Na'am.
Mu ko yanzu duk wani zunubi na farkon duniya mun iya shi.
Gaskiya.
Mun ɗauko sabo da ba a taɓa yi a duniya, mu yanzu muna yin sa.
Sai kuwa, sai kuwa wallahi.
Amma duk wannan Allah ce an gane wa ma kana Allah li azibahum wa anta fihim.
Ya Rasulallah.
Duk da wannan fa abin da Allah ya faɗa, in Allah ya haka da bala'i
La ilaha illallah.
Hayya.
sai ya kalli rauda.
Na Muhammad Madina.
Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li azibahum, Allah bai ma azabtar da su ba ne wa anta fihim.
Na Muhammad.
Kai kana cikin su ya Rasulullahi. Sai Allah ya saukar da fushin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah kai Madina.
Arzikin wa ake ci?
Na Muhammad.
Manzo Allah.
Jibril ya ce Allah ya ce a gaya ma wannan ayar, Allah ya ce masu bin sa su ci arzikinka.
Kawai.
Maɓarnatan ma ga kana su ci arzikinka.
Shi kenan.
Mun gode, mun gode.
To kowa cin arziki annabi yake yi. To me wannan matsayin, me wannan daraja, in ba shi ka riƙe ba me za ka yi?
Sallallahu alaihi
Wallahi
Allah yana taima ishara, yana taima nuni da annabi, yana taima nuni a Qur'ani ma da manzo Allah, ana haskaka maka shi. To in baka riƙe shi ba wa za ka riƙe?
wasallam.
wallahi babu.
Baka da abin rikewa. Duk abin da Allah zai nuna ma na daga darajar annabi a kanka ka gane ya nuna maka. Kai kuma ya rage kanka, ka je ka yi nazari, ko ba haka ba? Yawwa, in duniya kake so riƙe annabi, in lahiran ma kake so riƙe annabi, ka samu nan ka samu can.
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Kenan.
Allah ka mu da annabi.
Amin kyau.
To kaga idan mun duba a nan, Salma wannan ɗa bakwai ga haihuwa sai ta zo.
Na.
Sai babanta Amru sai ya siyo shanu, tsaya ka ji, guda 40, ce ne ɗaya, raƙumai guda 40, raguna guda 40, buhun cikui guda 400, buhun cikui 400, buhun dabino 400, buhun inibi 400, bihin tufa, buhu na tufa 400, ya tattara su gaba ɗaya, ya ce za a yi walima ta samun wannan ɗan.
Daya. Biyu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Mutane suke cewa kai Amru, Ai ka karar da karanka ice akan wannan ɗan abun da ya fi wannan ma za a iya kashewa.
La ilaha illallah. Na Muhammad.
Aka zo aka yi walima, aka yanka abubuwa malam, aka rarraba su gaba ɗaya, ko ina ta ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ake cewa ai Amur ya fusata, kuɗin ma jarin nasa gaba ɗaya ya kashe haihuwar nan ɗan.
La ilaha. La ilaha.
To tsaya ka ji abu mamaki. Ran nan shi Amurin sai ya je gidan yarsa bayan an gama wannan walima. Sai ya ɗauko ɗan haka ya saba shi, ce wallahi gashi ke ya fi ki kyau wannan ɗan. Ya fi Hashin ɗin ma kyau. Duk kyan Hashin wannan ya fi shi.
La ilaha.
To ai dama kyan Hashim ɗin ne ɗan ne ya koma kanta sannan ya fito da nan.
La ilaha illallah.
Dama ba annabin ne ai.
Ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka dalili. Kawai sai ya ji an taɓa shi a baya.
To.
Shi fa Amur fa baban Salman. Dojo sai ya ga wani buhu dogo a aji. Sai wajen Hatifi ya ce ka ɗauka. Ba a ba mu kwandala sai mun ba da ninkinta.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah Muhammad.
Ashe mala'ika Allah ya turo abin da ka kashe mun ninka ma shi 100 gashi nan.
La ilaha illallah.
Da ya buɗe abin da yake dinariya ce ba dirhami. Aka ɗauka aka shiga da shi ike ta mamaki. Ta ce ba mamaki baba. Ai abin da kai wannan ɗan sun ce wanda zai aiko shi ubangijin sama da ƙasa ne kuma ya fi son sa akan komai.
La ilaha Allah.
To ya za a yi ka baiwa annabi abu Allah ya hana ka?
Wane?
Ko zai yiwu?
Ina.
Kai hidima dan annabi Allah ya ƙyale ka?
Ina.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Shi sa na gaya muku idan muka zo babin haihuwar annabi. Na rantse da Allah za ka ji wannan i fara maulidi a duniya Allahu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
A bakina za ka ji kuma zan gaya maka hujjoji har a Ƙur'ani.
Allah
Ta ya ka bincike.
Ba ana cewa ba ce ai maulidi ba ko?
La ilaha illallah.
To ni na gani kuma an gaya ma littattafai sama da guda 10 wanda suka kawo maulidin annabi Muhammad. In ce ka je ka duba in baka gani ba na sha faɗa ka zo ka ce Ubala kai wa Allah ƙarya ko kai wa annabi ƙarya mun duba babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Allah ta ya ka bincike shi.
In kuma ka gani to sauka da kan wancan magana taka da ba ta da usulubi.
Kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Hayya.
Ai mu abin da muke so da ma a haɗa kai.
Allah ya ba mu da kai jagora.
Mu abin da muke so a haɗa kai. Ana cewa ba a kaza ba a kaza mu kuma mun gani a rubuce gashi
Allah ya ƙara
La ilaha.
a littattafai mujalladai ɗuma-ɗuma zubaran zubaran ga su nan muna gani.
lafiya.
To in ka zo ka ce mana ba a yi muka shiru ai sai Allah ma ya tambaye mu.
Allah ya taya ma.
Gaskiya.
Ka gani baka faɗa ba dan me?
Kai.
Ni in dai daraja ta zo kan annabi ba na haka.
Wallahi gaskiya ne.
No, no.
Ba na dungu.
Kai mana.
La ilaha illallah.
Faɗar ta nake to ai dole a faɗa ko ba haka ba.
Wani masu manzan Allah su faɗa nan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani to shi ne ai ka gani shi ne ai dalili.
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi sa an kai manzon Allah abu to Allah kaiwa.
La ilaha.
An kaiwa Allah Allah zai maka.
Shi kenan.
Zai ninka maka.
La ilaha.
Me yasa wannan ayat da wannan gatan da suna wa duha wal laili iza saja.
Na. Gaskiya.
Allah ya ce na rantse da safiya. Wal laili na rantse da dare iza saja in ya taro duhun nan an yi shiru.
Ka.
Dalilin sauka wannan ayar Abu Jahal, Utubatu dan Rabi'a, Umayyah dan Khalafin, Walid ibn Mughira, Asi dan Wa'idi suka zo suka samu annabi.
Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
Suna cewa Allah naka ne, gashi nan ya daina ma ya rabu da kai ma, ya ƙyale kai ban kwana da kai, baka da kowa, ya yanke mu'amalarka da shi. Sai Allah sai da ya rantsuwa da wannan bayan nasa. Yace ma wadda aka rabbuka wa ma qalla.
Wa ma qala.
Ubangijinka ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qalla bai juya ma baya ba.
Gaskiya ne.
Kaji ba? Wala saufa
Yudika
Yudika.
yu'dika rabbuka
rabbuka
Tarda.
wala saufa yu'dika rabbuka fatarda wala saufa yu'dika rabbuka.
Aha. Nan Muhammadu. Eh. Eh. Tarda. Nan Muhammadu.
Haka ba Allah ba ka ya gaya mu dan ya ba sa haushi.
Gaske.
Allah ce a gaya ma inji Jibrilu wala saufa rabbuka yu'dika. Allah ce a gaya ma zai ma wata irin kyauta.
Hayya.
Ya rantse da zatinsa in yi rinka kwarara ma kyauta a ran alkiyama.
La ilaha illallah.
Fatarda sai ka yarda ka ce Allah ba shaka ba shaka Allah a bashi sai kana tura Allah na cewa karɓi da naka ne.
La ilaha Nan Muhammadu.
Hayya.
Ranar taka ce shi sa aka baka wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai Qur'ani ce ba kai saka goge wannan ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka je gun malami ka ce da Allah fasara mu dole haka zai gaya ma ba inda zai ko ina son annabi ko ba son annabi sai ya gaya maka. In ma zai dungun sai dai to ta ina zai rufe?
Dole da shi. Allah ƙara lafiya.
Babu wallahi.
Ka gani?
Allah ƙara lafiya.
Ka ji abin da Allah ya gaya masa.
Allahu akbar.
Kuma da suke cewa Allah ya rabu da kai me gaban ayas? Alam yajidika yatiman fa'awa.
Fa'awa.
Allah ya same ka ba uwa, ba uba, ba wa, ba ƙane, ba kaka, ba kaka. Allah ya ce fa'awa sai muka taro ka mu muka tarbiyance ka muka riƙe ka.
Ta.
Duk wannan ana ba su amsa ne fa saboda mai sun taɓa annabi. In suka taɓa annabi sai Allah ya ba su amsa. Shine wa jaraka Wa jaraka ballan fada. Allah ya ce mun same ka. Shi kuma dalilin wannan na taɓa faɗa. Dalilin wannan wasu ba su iya fassara ba. Ai ba usulubin magana, in magana ta zo kan annabi to kowane annabi an neman laushin harshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yanzu misali annabi Yaquba, ƴaƴansa suka ce inna abana lafi dalalin mubin.
Mubin.
Babana sai ku sai annabin Allah ne ba. Su ma annaba ne, sai ce babana mun same shi batacce. Kai ka zo fasara, kai mahaukacin fasara ne. To malam ka ce ma haka?
Na.
Suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle ba mun same shi akan wata hanya da muka gano a fili ya fi son Yusuf akan mu.
Na'am.
Shikenan maganas.
Kawai.
Amma ka ce ai annabi Yaquba batacce ne, za a ce la ilaha illallah. Wannan Jibril ya zo mai ya zaɓe shi annabi ne kawai dan dalala ta zo shikenan. Ai akwai inda take amfani, akwai inda su a yaran su ba haka yake nufi ba. To yasa nan wajarka ballan Halimatu Sa'adiya in ka ɗau sharha ta tafsiri ta taho da manzon Allah ta gangaro tana ganin hasken fitulun Makka, sai ta ajiye annabi akan dutse, ta da shekara ta 4 kenan.
Wahada. Na'am.
Sai ta gangara tana ciro wasu ganyayyaki, sai Allah ya ce Jibrilu ɗauke mana shi.
Kai.
Kai annabi alaga wata wala aka ɗauke kan bishiya can ƙoƙoluwar tozan bishiya lallago sama, sai Allah ya sa aka shimfiɗa wani abu akan lallagowas.
La ilaha.
Kaga da lallagowa zai ɗau wani abu, amma Allah ya ce ta ɗaukan mana shi.
Ina.
Lallagowa ta faɗi, aka ɗora abun aka ɗora annabi, aka ba shi ruwa na aljanna, dabino na aljanna ina ci. Halimatu Sadiya ta rasa annabi, gabayayyen mata hata da hankali kai tun tana ɓoyewa ta zo gidan Abdulmutallib, sai ta same shi, kakan annabi ne. Ta ce wallahi na to da yaron. Na ce a'a, idan yaron nan ya ɓata ko kuka sulwantar da shi, garin ko ya zauna lafiya, dama ke yanzu mu kashe ki, ba inda za ki je, dama kai gaya mata.
La ilaha illallah.
Abu Kabsha kwana ɗaya biyu uku Halima ta zo sai gashi Abdulmutallib ya ce ku kama shi, duk wannan izo daga can ba zai koma ba sai mun kashe ku.
Ta. Ta. La ilaha.
Dan namu a ce baya nan kaza kaza kaza, har aka bazama maka ko ina, kwaruruwan maka ina ne, ana ta neman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce da Jibrilu ɗauke shi a kai shi gida. An gane ai.
Allah.
Shine wajaraka dallan, an same ka ka ɓata, an rasa inda kai a daji. Ba ɓata na ɓata irin ai an cewa na ya ɓata, kun san dai ɓata ai, wa iyazu billahi.
No.
To amma wanda ba su iya fassara ba su da usulubin magana akan manyan bayan Allah, sai su ɗauko magana ƙarara, ba sa zuwa su ɗauki asbabun nuzul, dalilin saukar wannan ayar.
Ka. Na'am.
Ai ita zaka je ka ɗauko sai ga tarihin go, amma ban bakin baka fassara
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
wanda ai ba karatu ba da alga bata mala.
Mm.
Wajaraka ballan, mun same ka ka ɓata a daji. Allah dan ya nuna wa'ancan annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ita Halima ta bashi ne an ɗauke shi. Fa da sai muka shirya da kai zuwa gida, muka haka gida.
Kai.
Amina tana ɗaki fa kawai sai ta ji ana motsi, sai ce ya ummi gani nan.
Alaihi salam.
Ta ce a'a, duk gari ana ta neman sa baya nan, gashi a ɗaki.
Kai.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Tana zuwa ta leƙa, kai ne ya Muhammadu? Sai ta rungume shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Kai.
tana ɗaukarsa ta kara shi a jikinta.
Mm.
Ta ce ina Abdulmutallib? Ai gashi.
La ilaha.
Aka zo kuma aka taru fa. Halima ta ce ni ajiye shi nai, sai ya bata a daji, na rasa in sai ake cewa annabi ya bata a daji, bata na bata a rasa inda ya.
Na'am.
In an ce wannan batacce ne ai halakakke kenan.
Ka.
To Allah zai halakar da annabansa.
Ina.
Sallallahu alaihi
Ina.
Mutane ba su da tarihin karatu sai su ɗauko abu, malam in ka ji sun faɗi kalmar nan wallahi sai ka toshe kunnanka,
wasallam.
Mahajubai ne.
ba daɗi ma. To ka ji dalili. Shi kuma Qur'ani din da kake ɗaukar sau ya fice nan, ƙwaƙwalwarka ya fi ƙarfinta shi Qur'ani kai masa irin wannan abin da sauransu.
Na'am.
Ya gagari mai masani ma bare bare kai
Na'am.
Na.
ko ba haka ba?
Lafiya.
To ka ji dalili. Saboda haka wannan ta sa ‘yan uwa, shi wancan jinjiri da aka haifa ya zama wani iri, ya zama gol ɗin zamanin duniya.
Na'am.
To aka zo aka yi wannan walima, aka ɗaga shi sama, aka ce me za a sa masa? Sai ta ce babansa kan ya rasu, Hashim kenan, yana cewa da ya ga haihuwar ɗan da ya sa masa Shaibatul Hamdi.
Mm.
Sai babanta ya ce shi kenan, dama ga furfura nan a kansa, mai furfurar godiya, Shaibatul Hamdi.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah.
An gane ai, babansa ya faɗa kan a haife shi da furfura kuma sai ta fito.
Na'am.
Kaga magana ta ƙare.
No.
To sai aka ce sunan yaro Shaibatul Hamdi, sai mutanen Madina gaba ɗaya suka taso. To kai Amru, waye naka mai wannan sunan? Zaka ba da abun kunya. Ana sa suna ne a iyaye da kakannin kakanni, ai ka san haka ake a wannan zamanin. Kai sunan wa kasa ake da sunansa izo.
Shikenan.
Baba haka ce da sunansa, babansa ga ne ce kuma ya zo da ita.
Allah ƙara lafiya. Ha.
Shaiba. Shaibatul Hamdi, Shaiba furfura kenan.
Na.
To me furfura godiya ga Allah, ka ji ba fa da abin da ya zo. To a nan za mu kwana.
Allah ƙara lafiya.
An gane ko?
Allah ya ji kanya.
In mun zo sai mu tashi.
No.
Ka san hasken ya fara gangara fa.
Ya fara tafiya.
No. Ya gangaro.
Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin yau.
Duk abin da za mu tuntuɓe akan ba mu gano hular annabi ma, Allah ka raba mu da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma annabi.
Amin.
Allah ka raba mu da tuntuɓe akan san annabi Muhammadu.
Amin yau.
Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka bar mu da ma'aiki.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi. Ka ƙara fahimtar da mu abun faɗa na alkhairi akan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mun dace. Salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Ya ƙara lafiya.
Amin.
Amin.
Allah cikan yaya. Allah maimaita Madina.
Amin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Ƙara lafiya.
الحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.